Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu gabatar muku da jawaban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da abin da ya faru da malamai a Saudiya, musamman abin da ya faru tsakanin Sheikh Kabiru Haruna Gombe da ɗaya daga cikin matasa na ɗariƙar Tijjaniya, Munir Adam Koza, inda aka Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya gabatar da Munir Koza, ya kambama shi, ya koɗa shi, koɗa da kamar da na faɗa, ko da a ce aƙida ɗaya ake, ba zai yiwu a ce malami, bai dace a ce malami babba ya koɗa na ƙasa da shi haka ba, balle wanda suka yi saɓani. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da aka riƙa faɗa kenan. Malamai da dama sun tofa albarkacin bakin su, haka zalika ga magaran mutane sun yi rubuce-rubuce, masu magana na yin magana. A ƙarshe imamin da'awa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya fito ya yi tsokaci game da wannan batu akan mambari yayin da yake gabatar da huɗuba, inda ya caccaki malamai waɗanda suke sakaci da dama da darajar da Ubangiji Subhanahu wataala ya yi musu, gami ta sakaci da sunnar da suke intisabi zuwa gare ta.
Na farko, Ahlus sunna ba sa mujamala, ba sa mudahana. Me mujamala? Na faɗi maganar da na san ba gaskiya ba ne don in daɗaɗa maka rai. Ka faɗi magana, kai kanka ka san ba daidai take ba, ka san kuskure ne, amma don ka daɗaɗa wa mai sauraron ka rai ya ji daɗi, ya yarda da kai, to Ahlus sunna ba sa wannan. Kun ji ɗaya? Ahlus sunna ba sa shiru akan ɓarna. La yu'akhiruna, Ahlus sunna la yu'akhiruna al-kalama an waqtil haja. Ahlus sunna ba sa jinkirta magana ta dace a yi ta yanzu, su bata ko sai an jima ko sai gobe ko sai jibi. A'a, inda ana buƙatar yin ta yanzu yanzu da ɗumi-ɗumin ta, to yanzu za su yi ta. Kuma wannan sun samo wannan daga wajen manzon Allah ne. Manzon Allah ya ga ɓarna nan take yakan tashi, wani lokacin idonsa ya ja, fiskansa ta canja, ya ɗaga sautinsa, ya yi tahziri. Haka yake, baya jinkirta magana. La yu'akhkhirul kalama an waqtil haja. Yanzu yanzu ne da dumi-dumin sa. Kayi barna, eh, to ka daina. Kayi barna, to bata da kyau, a nuna maka. Sabanin malaman wannan zamani yanzu, yana kallon barna ba ruwansa. Mai yiwuwa lokacin in zai yi magana a lokacin akwai wani babba da baya so ya ji, ko wani mai kuɗin da baya so ya ji. A'a, Ahlus sunna ba su haka. Nan take Ahlus sunna ba sa buƙatan yabo, ba sa buƙatan yabo. Kaji wasu yi abu don a yabe su, Ahlus sunna ba su haka. Sukan yi ne kawai liwajhillah, sukan yi don Allah ne. Ko ka yabe su, ko ka zage su, ko ka tafi, duk ɗaya, ba su yi don kai ba, ba sa yi don wani. Duk malamin da kuka yanzu yake magana don a yabe shi ko don kar a zage shi, yana da matsala, yana da matsala tare da shi. Ko kun gano ko ba ku gano, ko kun sani ko, yana da matsala. Kuma dai zama yana da ƙarancin ikhlasi, shine yi don Allah. Yawa, ba sa buƙatan yabo, kuma ba sa tsoron zagin mai zagi ko zargin mai zargi. Ina suka ɗauko wannan? A Ƙur'ani, la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Ba sa tsoron blaming, ba sa tsoron challenging, ba sa tsoron criticizing ko criticism, ba sa tsoro. Duk abin da aka faɗa, je ka faɗa. In yabo ne, in kayi kayi a banza, in kayi zagi kayi a banza, duk ɗaya, duk ɗaya. Kuna je da Ahlus sunna suke? Ahlus sunna ba sa faɗan wata magana don su fusata wani, ba su haka. Kuma ba sa faɗan magana don su daɗaɗa ma wani. Kun ji kishiya kenan. Ba sa yi don su fusata wani, su bai ma wani haushi, ko don wani ya ji daɗi. Ahlus sunna ba su haka. Yanzu wanda bai san wannan ba ya shigo cikin da'awa, ai kaga dole ayi barna.
Dan sau da ya faɗi magana don ya ɓata ma wani rai, zai faɗa magana don ya daɗaɗa ma wani, ko ba zai faru ba? Gashi yana faruwa mana kallo. Eh, sai sa an ya faɗi magana anan don ya daɗaɗa ma wani ba don Allah ba, to in ya je can gaba kuma sai warware ta. Sai je faɗi magana take daidai, bai san can kuma magana ta baya ta warware ta gaba ba. Me ya jawo haka? Rashin yi don Allah. Lokacin da aka faɗe ta ba dama ba don Allah bane, an yi ne don a muna nama wani, a bata ma wani rai, ko kuma don a daɗaɗa ma wani. Allah karka samu cikin irin waɗannan malamai. Amin. Allah karka samu cikin su. Abu na gaba wanda yake da alaka da wannan, dan bar ɗayan sai a na gaba, saboda na ce muku abun yana da alaka da juna. Amma yanzu kaɗan daga ciki illar yabon ɗan bid'a mecece ita? Illan hoto da ɗan bid'a, bayan hoton shi kansa ma haramun ne. To akwai wani haramcin bayan wannan, bayan hoton. Menene illan yabon ɗan bid'a? Illan ita ce rusa musulunci. Yabon ɗan bid'a rusa sunna ne, rusa musulunci ne. Me yiwa ka tambaye ni, me dai sa yabon ɗan bid'a dai zama rusa musulunci ko rusa sunna? Ga dalili. Ɗan bid'a ka sani babban ɓarnarsa rusa sunna, rusa shari'a, goyon bayan ɓarna da rusa masu gyara. In ɗan bid'a cika ɗan bid'a don haka yake. Fada da sunna, raye bid'a. Fada da masu raye sunna, goyon bayan masu menene? Raye bid'a da shirka. Wannan aikin ɗan bid'a kenan in ya cika ɗan bid'a. Da mu zo mu faɗi kasuwansu. To idan ya zanto ka yabe shi, ka nuna rusa sunnan nan da yake yi daidai ne fa. Ƙarfafa maɓarnatan da yake yi masu sabo, ka nuna fa daidai yake, yana kan daidai ne, ko ba haka bane? A yanzu idan na yi abu ka yabe ni, me kake nunawa kenan? Na yi daidai, na yi daidai. To duk wanda ya bi ɗan bid'a ya taimaka wajen rusa musulunci, ya taimaka wajen raya ɓarna, ya taimaka wajen faɗa da gaskiya, don 'yan bid'a suna faɗa da gaskiya. Wannan babu ja tsakanin malaman sunna, sun san wannan. Mafi sharri a cikin al'ummar musulmi su ne 'yan bid'a. Su ɗauki mutashabihat su bar muhkamat, aikin su kenan. Duk wani hukunci wanda ke karara na daidai, wanda ke tabbatar da shari'a, yake tabbatar da sunna, su bashi su je su kama hukuncin da wajahinsa ba daidai ba ne, don su yaɗa barnarsu, don su yaɗa ciwaciwarsu, don su batar da mutane. Wannan shine shirin 'yan bid'a da suke. Haka duk wanda ya yabe su ya nuna abin da suke daidai ne, ya ba su lasisi, ya ba su certificate, ya ba su duk wani award da ake bayarwa. Sai sa malaman magabata suke cewa man a'ana sahibal bid'a ala bid'atihi faqad a'ana ala hadimil islami. Duk wanda ya taimaka ma dan bid'a ya yabe shi, duk wanda ya bi dan bid'a to ya taimaka ma wannan dan bid'a manufarsa ta rusa sunna, ta rusa musulunci. Sai sa magabatanmu ba sa yaban dan bid'a. A'a, dan bid'a ƙaharu suke masa. Ka san ƙaharu? Tozartarwa, wulaƙantar da shi, don kada jahilai su ɗauka shi wani ne, balle su bi shi, balle su ruɗu da shi. Domin dama ai tare-tare ake, su ake tarewa ne jahilai, wanda ba san addini ba, ba san malamin sunna ba, ba san malamin bid'a ba. To su ake tarewa. Kada ba guguwan bid'a, guguwan malamin bid'a ta ɗebe su, a je a ɓatar da su, sai sa kullum su ake karewa. Saboda hakan nan Illan yabon ɗan bid'a na farko tukunna shi ka yi encouraging ɗinsa, ka ƙarfafa masa gwiwa cewa shi ɗin nan wani ne, ya ci gaba da abin da yake yi. Ka nuna masa kan daidai yake. Ko da a wasu wurare ka soke shi, to yau in ka zo ka yabe shi, to wannan yabon zai ɗauka da shi kuma zai illa ma addinin. Ya ci musamman mata na aka zo ana tattauna, ya ce to ai malamin kuwa na ma ya yabe ni, ya yarda ni mutumin kirki ne, ya yarda ni malami ne. Zai faɗa ko ba zai faɗa ba? Kaga ya kafa muku hujja da maganan wani wanda yake iddiyayin sunna a cikin ku, ko ba ka ba ne? Sai yasa ba a yabon ɗan bid'a, ƙaharu ake masa, tozarta shi ake yi don ya gano ɓarnarsa. Kada jama'a kuma su ɗauke shi da mutunci da ƙima, balle su ɗauki fatawarsa wani abin gwadawa har su yi aiki da ita. Ba a haka, magabatanmu ba sa wannan. Duk wanda ya wannan ya saba manhajin Ahlus sunna, sai dai in bai sani ba a faɗakar da shi, ba tare da an ci mutuncinsa ba, sai a faɗakar da shi a ce kai, hanyar nan da kake tafiya ka saba manhajin Ahlus sunna, ka saba, ka dawo. In magana ka faɗa janye ta. Naji kafin ci gaba, waɗansu suna yawan maimaitawa cewan sharaɗi ne idan wani ya yi abu na ɓarna ko na kuskure, sharaɗi ne sai an tuntuɓe shi daga ƙasa tukunna, in bai janye ba, ko kuma sai an tuntuɓe shi tukunna a zuwa ce za a mayar masa raddi. Babu wannan sharaɗi ɗin, babu sharaɗi. A babi ne aka ce na ya kamata in har zai yiwu a same shi ta ƙasa a faɗakar da shi, kuma ana masa kyakkyawan zato da tsammani cewa insha Allahu in a faɗakar da shi zai karɓi wannan gyara, zai karɓi wannan nasiha, zai zo ma ya gyara da bakinsa da hannunsa. Aka ce to haza huwal aula, wannan shi yafi, shi yafi. An gane? Amma ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne, ba wanda ya taɓa kawo na matsayin sharaɗi. A babi ne na ya kamata a tuntuɓe shi, ana masa kyakkyawan zato, mai yiwa wani abu ya ɗebe shi, abin da yake zato abin ba haka ba ne, ko kuma wata matsala ne wanda bai gano ta ba, sai a faɗakar da shi. In ya gyara shikenan, in bai gyara ba zamani zai gyara shi, lokaci zai gyara shi. Kila ba ku san haka ba, wala lokaci kan gyara malami, zamani kan gyara malami. Wa ya gano? A'a, ban ga wani ya ɗaga hannu ba. To shikenan, to ku ƙyale nin faɗa, kun bani gari. Yadda lokaci yake gyara malami, yanayi kan gyara malami ko da bai karɓi gyaran ba, shine yau da gobe. Wannan abun da ya faɗa ta ɓarnan ko na kuskuren, karantarwar da ake yi, al'umma gaba ɗaya ko majoratinta za su gane wannan abun ba daidai ba ne, ɓarna ne. To a lokaci shi da kansa zai ji kunyan ya faɗa. In lokacin ya ji kunyan ya faɗa bai faɗa ba, ya ƙi faɗa, ya ƙi maimaitawa, ya gyara shi lokaci. Bari in ba ku misali, bari in ambaci suna ba. Cikin wanda ake ta gwagwarmaya da su a wannan kwanakin, shekara kamar 25 ko 30 da suka wuce, lokacin muna masallacin Taransoma bakin hanya, dab da dawana daga Madina. Shi ma lokacin ma ya dan fara da'awan dai haka haka dai haka haka dai, abin dai babu shi dai sosai. Da na zo sai ne magana akan cewa daidai ne mai nafila ya bi mai farilla sallah, mai farilla ya bi mai nafila. Da na tashi na kawo hadisin Mu'azu bin Jabal wanda ke cikin Buhari da Muslim. Lokacin sai mu wani mummunan magana kan Mu'azu, ya ce Mu'azu ma bai da ilimi. Na ce cif, wanda manzo Allah ya ce afkahun nas Mu'azu bin Jabal. Yau ka zo ka ce Mu'azu bin Jabal bai da ilimi, to yau bai sai maimaita wannan maganar ba. Ko kuɗi ka bashi, ko kuɗi ka bashi, bai sai maimaita ta ba. Kaga lokacin da na ta mai masa raddi, yana yaro, Na ta mayar masa raddi, ya gyara ya gyara ya ki. Da yanzu kaga lokaci ya gyara shi. Wala in ka bashi miliyan 20 ko nawa ka bashi yanzu bai sai faɗi wannan, bai sai jahilta da Mu'azu bin Jabal ba, bai sai kuma ya tattauna wannan matsalar ba ma. Ya ce a mai farilla bai bin mai nafila, a lokacin ya yi ta bai da ilimi ne. Sai za ake ce ka ji tsoron yin magana lokacin da baka da karatu, ka yi haƙuri, kar ka yi gaggawa, za ka yi nadama. Saboda ka lokaci kan gyara mutum. Kun ga waɗannan malamai yanzu muke ta ake ta barauniya, ake ta buruntu da su. Wala akwai lokacin da abin da suke faɗa ba sai su faɗa ba. Saboda yanzu ai suna fahimtar mutane akwai abubuwa da ba su gane ba ne. In ku kuka gane su ma dole za su gane. Wallahi tala da su gane. In ku gane mar ku gani. Wala kuna ganewa yau gobe za su gane. Kai sai wani malami ya fito ya ce maka ai wallahi da ni yana so sake, wallahi da ban wanci matsalar sosai ba ne, a mutane ne suka gane. Saboda in ya faɗa yanzu ya zama shara, zai zama outdated. Da haka dole da yi tafiyan ku. Kun gane wannan ko ba gane ba ne? Tayyib. A hoto shi kansa an san haramun ne ko? Duk littafin hadisi in ka ɗauka sai ka samu maganar haramcin hoto a ciki. Duk littafin hadisi ba maka istisna'i ba. Kai littafan fiqh ma ba a bar su ba, irin su Izziya, irin su Muktasar, duk da ku sami a ciki, irin su Askari duk da ku samu a ciki, ba bar su ba. Amma irin su Buhari kan su Muslim, su Tirmizi, su Abu Dauda, Nisa'i, Ibn Majah, Musnad Ahmad, Dayalisi, ga sunan Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, ga sunan duka ya ka samu maganar haramcin hoto. Duk malaman nan sun sani. Duk malamin da kaje ce bai san haramcin hoto ba, ƙarya yake yi. Wallahi tallahi ƙarya yake. In ko ba ƙarya yake ba to ba malami ba ne. Shikenan wallahi. Ko dai ya zama maƙaryaci ko ya zama ba malami ba, amma ba zai fita ɗayan biyu ba. Son zuciya ne kawai. Duk littafin da ka ɗauka, duk littafin inda na hadisi ne, ka samu manzo Allah ya magana hoto. Saboda yasa? Saboda farkon bautan wani wanda ba Allah ba ta hanyar hoto aka fara. Sai yasa musulunci bai manta da wannan illan da aka yi masa ba. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa yuqa nasara wa qad adallu kathira. Hoto ne su wadda su hoton su aka yi aka kama bautan su. Har ma Allah ya ce wa qad adallu kathira. Sun bar da mutane dan jama'a, sun bar da mutane hoto. Ta hanyar hoto an bar da mutane. Yasa musulunci bai manta da illan hoto ba. Yasa manzo Allah da ya zo ki tsine musu ya ce la'anallahu almusawwirina, an la'anci masu hoto. Da aka ci Makka da yaƙi, farko abin da manzo Allah ya bayan an rusa gumaka sai ya ce a kawo ruwa tsumma. A kawo ruwa da tsumma. Aka zo jikin Kaaba, an yi drawing ɗin su Annabi Isma'il, an yi hoton su. Drawing ne ma ba yana goge yana ce Allah la'anci wanda suka yi wannan hoto. Duk ya goge. To me ka gani? Manzo Allah ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake da hoto, ba sa ma shiga. Manzo Allah wata rana ya dawo daga tafiya, duba cikin Buhari, ya tsaya bakin kofarinsa ya ɓaci. Aisha ta ga fiskar manzo Allah ya canja, ya ki shiga. Ta zo ce ta tuba zuwa ga Allah. Me ta yi? Ya ce wannan labule naki akwai hoto, ki ɗaga shi. Ta ɗaga shi. Labule ba a cikin hoto. Amma yanzu ka samu mulhidin malami ya ce maka a'a ai hoto sai mai inuwa, wai wanda aka sassaka ko aka gina. To labule ma sassakan sa aka gina shi aka kai mulhidi. Saboda kana so ka daure ma yan siyasa gindi ko abokan hotunan ku. Ko kuna hoto da gwamnoni, kuna hoto da shugaban kasa, kuna hoto da ministoci, saboda haka nan kara bata muku abincin ku ko ku ba za ku iya in sun zo kuka ce ku yi hoto ku ce musu haramun ba ne, kamar yadda na yi wa gwamnan Bauchi. A airport ya ce malam da a ɗauki hoton ce a hoto haramun ne, ni ba zan yi ba. To su ba za su iya wannan ba. Su ba za su iya ba. Wai imanin su bai kai ba. Oh, wato ku saba wa manzon Allah ya fi muku sauƙi akan ku saba ma dan siyasa ko? Eh, su saba manzon Allah shi yafi, su saba ma Allah shi yafi akan saba ma dan siyasa. Waɗannan malamai ƴan duniya. Malamai ƴan duniya. Wato kai ya fi maka sauƙi. Ka saba ma Allah, ka saba ma wani gwamna ko ka saba ma shugaban ƙasa ko? Har kana gyara riga, kana gyara hula, ba za a ɗauke ka da shugaba. To an ɗauke ka hoto da gwamna ko shugaba, to so what, sai ma me wai tukuna? Wai da Allah ne yanzu an ganda hoton gwamna ko shugaban ƙasa. Da Allah me ya kare da shi? Da Allah ku ga mu me na kare da shi? A duniyanci ko addinanci? Shi kenan sai a ce ai Idris yanzu ya ɗaukaka, ga ai da gwamna ma suke hoto, ai yanzu shugaban ƙasa. Da Allah trash. Allah karamu da wannan tsiyani kamala.
To in ido da ya bata bata tsakar mana. Yawan shugaban kasa kai da shi, kafin shekaru kaɗan ya tafi, wani ne da ya zo. Shi ma za ka je ka yi da shi ne? Yayin gwamna ne kai hoto da shi, kafin shekaru kaɗan wani ne da tafi, wani ma da ya zo yi da shi. Shi ma za ka je ka yi da sabo, kai ke ne ka dabin sababbin gwamnoni da sababbin shugaban kana hoto da su don a san ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malamin duniya bai yi ba. Wallahi malamin duniya bai yi ba. To kaga da hoto da 'yan siyasan sai kuma suna hoto ma da makiyansu, masu zagin su, masu tsine musu. Su wane ne su? 'Yan bid'a. Sai kaga ya ji yayi hoto da wani jahilin yaro ɗan bid'a, wadda in aka bi karatutukan wannan yaro ɗan bid'a din ba za ka ƙirga irin zagin da ya yi masa koyewa malaman sa ba a baya, ba za ka iya kidan yawa ba. Ba za ka iya kidan yawa ba. Rututu gas. Rututu. Amma kuma su ne suke hoto tare da su. Akalla ka tambaye shin manzo Allah yayi hoto, zai ce maka bai yi ba. Sahabbai sun yi hoto, me yasa ba su yi ba? To kai me yasa kake? Sai ce ai hoto ba addini ba ne. Oye, hoto ba addini ba ne, amma kuma haramun ne. Shikenan mun ji. Ba addini ba amma haramun ne. Zina addini ne? Shan giya addini ne? Amma menene? Haramun ne. To hoto haramun ne. Hoto haramun ne. Hoto haramun ne. Da kowaye. Bale kuma dan bidiya. Ah, ai lokacin da kai hoto da dan bid'a, wato wani a aikace ne kana nuna ka yarda da shi. Haka ne? A aikace kana nuna ka yarda da shi, kuma a aikace kana nuna kana son sa. Magana alwala wal bara bai taso ba. Magana hijranu alal bid'a bai taso ba. Magana bugdu alal bid'a bai taso ba. A aikace kana nuna wa magoya bayanka ina son sa, ku so shi. Ina ƙaunansa, ku ƙaune shi. Ina girmama shi, ku girmama shi. A aikace haka ne, ko ka ki kaso haka ne. Ko ka so ko ka ki haka yake. Ko ka so ko ka ki haka yake. Ko ka so ko ka ki, aikace ba kake kai, a aikace naka. Aikace kake. Kuma baka da uzuri har wurin Allah baka da uzuri. Tilasta ka aka yi? Ba da son ka kai ba? A yanzu ma duba ga tambayar da ku yi musu. Kawai shi kenan. Malam, na ganka da hoton da ɗaya daga cikin three idiots nan na Bauchi. Da Allah malam, tsakani da Allah dan ka ga ka gaya mun. Me manufan yin wannan hoton ne ka ne? Manufan kawai nake so ka gaya mini. Saboda ban so maka hukunci da abin da yake zuciyanka, tunda kai ka san abin da ke zuciya, Allah gaya mini shi. Don Allah gaya mun kawai ne, in kuma ka gaya mun zan yadda. Gaya mun kawai wani manufa ne. Ka san baka saka kai abu ne ba manufa ba kai sa ba. Akwai manufa. Me manufar? Gaya mun ita. Mu ga wannan manufan addini zai karɓe ta, musulunci zai karɓe shi. Gaya mun manufa. A na yi ne wallahi don girmamawa. Girmamawa dan bidiya? A na yi ne don in nuna masa soyayya. Soyayya mawa? Wa mai rusa sunna? Mai faɗa da malaman sunna? A na yi ne saboda siyasa, saboda muna goyon ɗan takara ɗaya, mu nuna ainihin fatin mu ɗaya. Oh, abin da ya da kuke nan ko? Siyasa ce ko? Saboda ana dunkula ana baku tare ko? Ah, ai yanzu ma kun san illan da yake faruwa? Zaka ga in da su je wajen ɗan siyasa tare suke zuwa. Ko ba tare suke zuwa ba ne? Saboda aka zo sallama tare ake sallama su. Akwai mai dangaren mai, akwai mai wakiltan Izala ko ta Kaduna ko ta Jos. Akwai mai ɓangaren mai ne wakiltan Kadiriya ta su Karibullah. Akwai mai wakiltan Tijjaniya, ko ba gane ba ne? Akwai mai wakiltan gargajiya ko ta Jos ko ta sauran gama garin 'yan gargajiya. Ka san 'yan gargajiyan kashi biyu ne. Akwai gargajiyan Jos, akwai ta gama gari. 'Yan inna wajadna aba'ana. Wanda su ba sa canjawa. Suka ce su 'yan halal ne. Malamin su ya mutu ya bar su akan wata aƙida, su ba za su canja ba. Ko da ƙarya ne, ko wasu 'yan halal ne, wai halacci ne haka. Haka wani malamin su ya faɗa. An mutu an bar su suna sake hannu ta su aka da su mutu. An mutu an bar su suna sallama ɗaya akan sallama ɗaya da su mutu. Duk hadisin da aka ja musu kuma da su yadda ba. Ba za su yadda ba. Suka ce su 'yan halal ne. Ba za su yi wa malam butulci bayan ya mutu ba. Oh, idan malam ya butulce wa sunna shi kenan shi ba za butulce masa ba ko? Ko kuma idan fahimtar ku kenan na addini.
Gargajiya jagob. Oh, Allahu akbar. Allah ka shirye ni, ka shirye su. Allah shirye mu baki ɗaya. Allah ka kebo mu. Allah ka kebo mu. Ugu wannan akwai magana a bakinsa. Allah sawaka. Allah sawaka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Ya ga maka manufa me yasa yi? Me yasa yi hoton? In ka kara masa tambaya don Allah malam ka taba ci karon da ka ci karon da hadisin da manzo Allah ya tsine wa masu hoto? Ka taba ci karon hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ashaddun nas azaban yawmal qiyamati almusawwiruna, mafiya tsananin azaban tashi kiyama masu hoto? Har ma ya ce za a yi wata halitta tana da fuka-fuki tana da wuya, ita kawai an wakala ta ga masu hoto ne su ta kaiwa wuta kawai wannan halitta din. Yan hoto kawai ta dirka diba a filin kiyama, kawai ta zo ta cinciba ne tana ta kaiwa wuta, za ta ta sawu yan hoto kawai. Ka taba ci karo da wannan hadisi? Mutane sun ɗauki hoto abu haka kawai ne. A fara hoton wani wanda ba Allah ba kan hoto kuma shari'a ta yi banza da shi? Eh? Kuna ga duk barnar da ake a duniya, wala sai ka samu akwai hoto a ciki. Kun san yanzu hoto yana koyar zina? Yana koyar luwaɗi? Hoto yana koyar sata? Hoto. Yanzu ka san yau ana so a bace ka da hoto ake bacin ka? In ana so a ɓaci manzo Allah da hoto ake bacin sa, ai kato ɗinsa ko ba ku sani ba ne? Katu hoto ne ko ba hoto ba ne? Musulunci ana so a bai da hoto ne? Wala da hoto ake bacin musulunci. Hoto, hoto, hoto. Yan blue film da me suke yi? Ba hoto ba ne? Musulunci yana da hikima, duk abin da musulunci ya tsananta a kansa, ya san barnarsa ne, ya san barnarsa ne. Kuma kai dan tsabar lalacewa ka rasa wanda aka yi hoto da shi sai wanda yake zagin malamanka. Shine tukucin da ka biyo malamanka kenan ko? Sai Ibn Taymiyyah, su ma Abdul Wahhab, tukucin da ka ba su kenan ko sakamakon suka baka? Sun karanta da kai tauhidi, sun yi rubuce rubuce, ka zo ka amfana. To yanzu sakamakon da aka yi musu, ka samu mai zagin su, ka ɗauki hoto da shi, ka yada cikin duniya kuma kowa ya gani, ka nuna yardanka, har ka girmama shi, har ka yarda wani ne bayan haramcin hoton kuma ma Allah wadara na kai lalace. Allah wadara na kai lalace. Allah wadara na kai lalace. Mushe, mushe, ka ɗauki hoto da mushe mai cin mutuncin sunna, mai cin mutuncin magabatanmu. In ya sa kyamara ba abin da yake nema sai kuskuren magabatanmu, sai laifin magabatanmu. Ya zage su, ya jahiltar da su, kuma mu zo mu bashi award, mu ɗauki hoto da shi, mu bashi award later, mu girmama shi. Ba mu kalli harancin hoton ba, ba mu kallaci illan girmama shi ba, yadda gama garin mutane su ɗauke shi wani abun gwadon. In ya ba da fatawa su karɓa, in ya magana saurare shi, saboda an ji kai ma kana iddiyan suna ka yabe shi. Kai, akwai wani bawan Allah da ya bugo min daga waje, ya ce wallahi malam, na fara sauraron ka ne da lokacin da na ji Muhammad Awwal Albanin Zaria da Dr. Ahmad sun yabe ka akan sunna. Ya ce wallahi shine sanadi da nake sauraron ka malam Idris. Sai ba ke gaya min. Na ce to kenan kaga idan wani malamin sunna ya yabi mai karantar da sunna har yakan sa wani ya saurare shi ya ji maganansa, to aka san haka ma dai faru. Aka san haka dai faru. In aka samu wani malamin sunna ya yabi wani dan bid'a, to da ya samu wani kuma wanda bai san sunnan ba ko yana dan kokarta sunna ma ya je yana mene, yana yarda da maganar wannan malamin bid'a ne. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ta su ba san wannan illa ba. Wala da lokacin da kai hoto da wani dan bid'a, ranan wani jahilin Ahlus sunna dai fara sauraron sa, lokacin zai fara yarda da maganarsa. Magabatan mu fa idan yan bid'a sun musu sallama ko ba su amsawa, ba su amsawa. Saboda me? Kar a girmama su, gama garin mutane su yarda da su. Ina aka samu wannan? Qur'ani, hadisi. Ka'ab ba fa dan bid'a ba ne, Ka'ab bin Malik Da shi da sahibai abokansa su biyu da suka ki zuwa yaƙin Tabuka da gangan ba bisa uzuri ba, kwana 50 manzo Allah ya kira musu sallama. Kwana 50 cif, in sun yi sallama sai a kau da kai. Ba fa yan bidiya ba ne ba, a yaƙi ne aka je kawai suka je babu uzuri. Ka'ab ya ce, ka duba cikin Buhari, ya ce nakan zo in yi sallah a bayan manzon Allah, in zo kusa da shi daidai santarsa, sai in waiwaya, in nace masa assalamu alaikum, in ga bakinsa zai yi motsi ko bai yi motsi ba. In yayi motsi in san ya mayar min da sallama, sai in ga manzon Allah bakinsa ma bai yi motsi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me to me kace wannan? To ya dan bidiya mai bata addini, mabarnaci. Wannan wurin yaƙi ne bai je da shi ba, ba wata bidiya, ba wata barna fa yake kawo bari ko na rusa suna ko na rusa aqida fa. Kwana 50 matan su ma aka ce su kaurace musu, kasu yi wani mu'amala da su. Har dan uwan Ka'ab Rabi, Hilal bin Rabi ya aika ce, ya aiki dan uwansa da Allah ya ce ka je ka tambaye manzo Allah, shin in sake ta ne ko kar in sake ta matana, tunda an ce ka ta mu mu'amala ko hidima ka ta mu, kar mu kwana daki da in sake ta ne. Manzo da ya je dawo ya ce manzo Allah ya ce dai ka daina duk wani mu'amala da ita, kar ta maka kuma komai sai Allah ya hukunci. Sai da Allah ya saukar da ayan Qur'ani aka barrantar da su kuna bayan kwana 50, Allah ya shiru ki cewa komai sai bayan kwana 50 tukunna. To amma yau kai kana haba haba da yan bid'a masu rusa musulunci, masu rusa aqida, masu mai da Inyasi Allah, masu mai da Tijjani Allah, masu mai da Tijjani Allah, su ne yau kake haba haba da su. Kuma a lokaci guda ka zo ka ce mana kai kana kan tafarkin mu, kana bai ma yan bid'a ƙofa. To mu ba za mu ci mutuncin ka ba, amma mun tabbatar da abin da kai kuskure ne, ka fito ka gyara. Ba cin mutunci. Yawa, kuma ni ba hujja ne don wata matsala ta taso ka goyi baya na kai kuma kai barna ƙyale ka ba. Wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Don addini musulunci ba haɗin baki ba ne. Ka goyi baya na goyi bayan ka, a babu wannan, babu wannan. Ba magana ka goyi ba, a ka goyi bayan gaskiya ne kai, ba ma ni ka goyi baya ba, gaskiya ka goyi baya. In ma ka ba goyi bayan gaskiya ba, Allah zai kama ka. Dan kar kai wani abu ka ce wai ni ka goyi baya, a kai a addini ka goyi baya, gaskiya ka goyi baya. Kuma goyon bayan gaskiya wajibi ne akan kowa, goyon bayan addini wajibi ne akan kowa. Kar ka ce ni ka goyi baya, a ka goyi bayan Allah da manzon sa ne, addini ka goyi baya. Kaga da kar ka zo ka goranta mini ce ai da matsalar ka ta taso na goyi bayan ka, ba ni ka goyi baya ba. A kenan ni ka goyi baya yanzu in akan barna nake ko ba daidai, zaka goyi baya na? Zaka goyi baya na? In akan abin da na faɗa ba daidai ba, zaka goyi baya na? Ai ya nuna ba ni ka goyi baya ba, gaskiya ka goyi ba, ba ni ka kare ba, musulunci ka kare, gaskiya ka kare. Saboda mu addinin mu, manhajin mu ba haɗin baki. Duk yadda muke da kai, in kai ba daidai ba, za mu ce ba daidai kai ba. Wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba ma fata a maimaita shi. In son samu ne ma ka fito ka karɓi ka gyara, ka janye shi, kenan magana ta kare. Ba mu zage ka ba, ba mu ci mutuncin ka ba, ba mu aibanta ka ba, amma muna da yaƙini ba daidai ba ne.